Na sani cewa magana ta gaskiya shine duniya ce ta ɗauki Adamu Zango a matsayin wani. Amma a masana'antar ba kowa bane, saboda idan kina neman ƙaramar katanga mai daɗin tsallakawa wanda aka raina za a iya zage shi a kowane lokaci, to ni. Allah ya bani, ya daraja ni, ya ɗaukaka ni, ya kai ni wani matsayi, amma kusan kaso 70 da ke cikin masana'antar ba su ɗauke ni a kun ba, kuma ba su yadda su ɗauke ni cewa eh, ni wani ba ne. A haka nake yau shekara ta 20, a haka nake tafiya.
Jama'a, wallahi billahi lazi, wallahi tallahi, na rantsi da Allah, duk wasu karamomi da za su bayyana da Adam A Zango waliyi ne, Allah ya nuna. Wallahi duk wani karamomi da za su tabbatar da Adam A Zango waliyi ne, wallahi Allah ya nuna. Ko ku so ko kuma kar ku so, duk wata karama da za ta nuna Adam A Zango waliyi ne, Allah, wallahi Allah ya nuna. Na rantse muku da Allah, mutane, idan da za ku san akan bidiyon da na Hadiza Gabon, wani irin nasiha Adamu ya kira ni ya mun, da wani irin fata yake mai wannan bayar Allah. Na rantse da girman Allah, ina ganin wallahi azimu ina da kai ni ban taba maganin mutum irin wannan bawan Allah ba. Kana yana sane da mutane fa ƙiyayya suke nuna masa, hasara suke nuna masa, amma wallahi fatan alkhairi yake musu. Kai, akwai wasu maganganu da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba Ado, Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa kawai ka jira kawai a imani kamar Allah da shi zaka cika. Kawai ka jira dai lokaci, kuma wallahi azimu sai dai a jira lokaci idan yayi kawai, in lokacin ka yayi Allah ya kawar da kai a duniyar nan shikenan. Amma wallahi ba dai mutum ba, sai dai Allah. Wallahi azimu ba dai mutum ba, Adam A Zango, wallahi sai kowa ya jira. Duk wani maki dan gutsun uwarsa sai ya jira. Ka yi haƙuri baba, ka ce karin ƙara zagi, amma wallahi sai na yi wannan na ƙarshe. Duk wani maki dan uwar babarsa sai ya jira wallahi. Kuma daga wannan bidiyo ni yanda ya ce in yi shi, wallahi ba zan ƙara magana akan wani gidan TV, wani tsinannen gidan TV ba. Wallahi tallahi Baba Adamu, kawai ka dai jira lokaci kawai, ka je ka haɗu, ka je ka sha romanka. Allah ya riga ya tanada maka guri a gidan aljanna, ka je ka huta abinka. Shine kawai gaskiyar magana.
Ba wata shegiya, ba wani shege da zai nuna bai san uban gidana kuma ubana Adam A Zango, ya nuna baya son sa, ya nuna baya ƙaunarsa, kuma in so shi, kuma in cigaba da kallonsa a matsayin masoyi. No, wallahi ba zai yi ba. Ƙarya ne, ƙarya ne. Da namiji ɗaya ka nuna ba ka son ubana Adam A Zango, to wallahi ba zan taɓa son ka ba, ba zan taɓa son ka ba har duniya ta naɗe. Ni ma na tsane ka, ni ma ba na son ka, ni ma ba na ƙaunar ka. Don haka tunda ba kwa son sa, ku bar mana kayan mu, mu muna so. Tunda ba kwa son shi, mu muna ƙaunarsa, kuma Allah yana son sa. Yawwa, Allah yana ƙaunarsa kuma Allah yana son sa. Na faɗa, ba wata shegiya, ba wani shege da bai son ubanmu, mai gidanmu Adam A Zango legend, wanda bai ƙaunarsa, wallahi ba ma ƙaunarsa, kowaye kowaye shi a cikin masana'anta, kowaye shi a ina ma. Kawai in dai baka son sa, kai ma ba ma ƙauna ka kawai. Shine kawai abin da muka sani. Yawwa.
Kai, wato Hadiza Gabon, wannan bidiyon naki shine yake ta yawo. Hadiza Gabon, duk cikin show nakin nan, wannan ɗakin naki, duk kin jera fotunan yan Kannywood, amma ba ga foton Alhaji Adam Zango ba, ba ga foton Adam Zango a ciki ba. Kowa yana ta magana cewa kin yi butulci kuma kin nuna cewa ke ba ki da halittacciyar rayuwa. Kowa yana ce miki ke ba irin halak ba. Iya comment section naki kare ma ya isa ya fassara miki cewa abin da kika yi baki kyauta ba. Ki duba ki gani su waye suka yi miki a gata a cikin Kannywood har kika samu irin wannan, har kika zama mutum. Adam A Zango ya taka rawar gani a cikin rayuwarki kafin ki samu shahara haka. Duk fim ɗin da Adam A Zango shine ya shirya a lokacin da kika zo kika shiga Kannywood, sai da Adam A Zango ya saki ciki kuma ya baki acting ɗin da bai ba kowa a cikin fim ɗin ba, sai da kika samu ɗaukaka. Amma yanzu wannan show nakin nan kin jera hoton kowa da kowa a ciki, amma baki aje hoton Adam A Zango ba.
Maganan gaskiya, yawa, Adamu Zango was a legend. Adamu Zango ya cancanta a sa shi a ko'ina. Yawa, Adamu Zango yana sama da mu, maganan Allah kenan. Yawwa, amma ba wannan yan dan Umaru kuwa ki da Adamu Zango ya kamata a sa shi kuma ya, amma tunda kuka ga haka yana da wani ɗan beef da ita, maybe kun gane, ba ma maybe bane, na sani.
Kawai ba maganar da zan tsaya ina kawo muku bane, saboda ba abin da ya shafe ni bane, kuma bai kamata ma in ma ya shafe ni ma. Ai ko a gidan giya akwai babba. Adamu Zango da ya kai shekara 30 yana hawa kyamara. Kun ga ai ko a gidan giya akwai babba, dole a girmama Adamu Zango. Haba, it wasn't easy, it wasn't easy. Adamu Zango, you are a legend. Keep it up, keep it up. I love you, we love you you know. Insha Allah, may God be your strength. Keep it up, keep it up. In ka yi accident ma, Allah ya ƙara, Allah ya tada kafaɗinka, Allah ya tada kafaɗinka. In ka yi accident ma ka taso. 50 Cent sai da aka harbe shi so wajen tara, aka harbe shi da bullet so wajen tara, amma yau who is 50 Cent? So Adamu Zango, never give up, never give up, man, never give up. A lot of challenges, a lot of crazy things, a lot of disappointment in this life. So never give up, man. I got your back. Kano State material. Ni, I'll always be by your side, Adamu Zango.
Hoton G Fresh ne ki cire, ki cire shi, ki saka hoton Adam A Zango a wurin. G Fresh, ku sani mutane, ba dan fim bane. G Fresh mawaki ne, kuma mawaƙin ma ba wai normal mawaka na soyayya ne ba. G Fresh ba wani waƙa ya iya ba, amma an ɗau hotonsa an je an saka a gaban talk show, ba a saka hoton a wanda ya kamata ba kamar Adam A Zango. Ya kamata fa Hadiza Gabon fa ki fa duba fa, ki fa kafaran mu fa ya ɓaci fa. Yauwa, kan mu ran mai ɓaci a harkar nan. Ki duba al'amarin nan, ki je.
Hadiza Gabon, Hadiza Gabon, Hadiza Gabon, abinda kowa ke faɗa ko a ce Gabon room, Gabon room. To Hadiza, ki gode wa Allah da Allah ya baki wannan farin jini da nasibi haka masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Kanwata, madalla da ke. Da farko ni ma dai da na zo gurin talk show ɗin nan, na ga hotuna da yawa. Na ga ɓangaren 'yan fim da ɓangaren 'yan TikTok, na ga hoton G Fresh da ɓangaren duk dai jarumai, na ɗan gansa haka. To amma kuma ba ma iya Adamu sai na ga, ban ga Adamu Zango ɗin ba. Na ɗan ji wani iri a zuciyata, ban ji daɗi ba, amma kawai sai dai ne shiru, saboda a tunanina ko wurin ne ba ƙarasa haɗa shi ba ne, akwai wurin da za a ɗan gindaya hoton Adamu Zango a gefe. To amma sai na ga ba Adamu ba, Abba El Mustapha shugaban hukumar tace fina-finai ba, kuma ɓangaren 'yan daba, ɓangaren su Kumurci ko Dadi Hikima, da kuma tsofaffin jarumanmu na Kannywood, musamman irin elders ɗin nan. Ko ba ga kowa ba, za a ga Ado Ahmad Gidan Dabino, saboda Hadizan ta kowa da kowa ce. Ke kina da mu'amala da kowa a Kannywood, kuma kowa na son ki, ƙanwata. Domin me yasa na ce kowa na son ki? Karamci da kike da shi da mu'amala gaskiya. Dan ni da kaina ma na gani ba kya faɗa sunayen mu. Duk mutumin da ya girme ki a shekaru ko ya riga ki zuwa harkar fim, ba kya faɗa sunan mu, sai ki ce sa ɗan uwa, sa sa. To irin wani abin karamci ne da girmamawa yasa kowa zai so ka. Ba wai a ce ka ɗauki kuɗi ka ba mutum shine girma da kima ba, a'a, ka ba mutum mutunci a duniya ya fi komai a rayuwar daɗi. Kuma Hadiza, wallahi madalla da irin mu'amalar da muka da ke, ba wata mai tsayi bace, amma karamcinki sa kika shiga raina. Sai dai ko a guri a Kannywood ba wanda zai iya taɓa ki in gani in ƙyale, kuma zan faɗi gaskiya ko ma wane ne, saboda girmamawa ta fi komai daɗi a rayuwar duniya. In baka shekaru, ka ban mutunci. Ka girme ni, zan baka mutunci. To don haka abin da nake so da ke, a cikin wutar da nake ka sa guda huɗun nan, sai ki ɗan cire guda uku daga ciki, ki taɓo mana ɓangaren ko ki sa mana Dadi Hikima, sannan ki sa mana Ado Ahmad Gidan Dabino, sannan ki sa Abba El Mustapha, sannan ki sa Adam A Zango. Kin ga guda huɗu? In kika yi haka, ko ina kin taɓa a talk show ɗinki, tunda talk show na kowa da kowa ne. A matsayin ke kina mu'amala da kowa da kowa, kar a bada barakar da wasu za su dinga gani suna kuma kutse a cikin abin, ya zo ya zama zagi ko faɗa ko abin nan. Mu da tunanin mu dai yan fim ba ma faɗa da junanmu, muna faɗan amma mu yi abin mu a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba. Tunda ke ta hannun dama ta ce Adam Zango, kowa ya san daman haka muke da shi, haka muke da Adamu Zango shi ma. Kuma gashi sirki na ya aure 'yata. Ke ku don haka, dan Allah a kwakuba, a kwakuba, a haɗa mana, a jera mana sunan, ga Ali nan, ga Adamu nan, ga mai girma AS nan, kuma ga Dadi Hikima nan, kuma ɗauko mana ɓangaren tsofaffin Kannywood, Ado Ahmad Gidan Dabino, a saka mana, tunda shi Mandawar gaskiya bai fiye fim sosai ba, amma Ado ai dubu dubu na cikin masana'antar shirya fina-finan Kannywood. A sa mana Gidan Dabino. Don haka wannan abin shi zai toshe wata baraka ko wani surutu da sauransu. A ƙarshe ne muke fatan alkhairi. Wannan talk show ɗin naki, Allah ya sa albarka. Ana ku gayyato mana malaman addini, su ma ana saka mana su a ciki domin gyara gobenmu da muke da wani abubuwa muke na kuskure, tunda Allah ya sa abin yana karbuwa. Sannan kuma mutane, dan Allah a dinga shiga cikin wannan YouTube din na Hadiza Gabon, ana yi mata subscribe, ana kuma kallo a ciki. Na ga da yawa ebe shi ake, sai a kai shi yawon gulma a can, kuma ba ta fuskantar wani abubuwa sosai a ciki. Ku dinga mata subscribing, kuna mata ƙararrawa, kuma kuna kallo a ciki domin ƙara samun mabiyan da za a yi a ciki.
Ne miki fatan alkhairi, ƙanwata DJ, Allah ya sa albarka da dukkan crew ɗin da suke wannan kamfani. Allah dai yi muku albarka baki ɗaya, Allah ya sa mu dace, Allah ya toshe duk wata baraka ta Kannywood haka. Tunda ke kina da hangen nesa, ba laifi gaskiya, kina da ƙoƙari gaskiya. Mu'amalolinki na gani ba laifi, alhamdulillah. To a toshe wannan barakar gaskiya, in aka yi sai a zo a yi hoto a nuna duniya cewa ba mu da matsala da kowa, yan fim kanmu a haɗe yake. Top show, top show, ina zuwa nema, ina ɗan tafi. Akwai bayani, akwai batu. To subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illallah wa astaghfiruka wa atubu ilaika. Thank you very much, nagode. Gabon.